Fa yau ku zo mu cire hassada mu yi magana. Yau zan yi magana akan 'yan fim, 'yan Kannywood, sai dai duk abin da zai faru ya faru, sai dai ku yi maganar ku. Ni abin yana bani mamaki. In an tashi a ce 'yan fim kaza, 'yan fim kaza, ga kaza ga kaza, a ta ƙare musu tanadi. Amma 'yan matan in sun tashi su ga suna auren manyan mutane. In sun tashi rasuwa sai ka ga a hatsari ne, a ciwon ciki ne, a menene, a menene, wata ta kwanta bata tashi ba, mutuwansu salin ƙalin. Amma mutane su ce musu kaza, 'yan iska, waye waye waye. Ina Ali Nuhu, ina Bashir Mai Shadda, ina mai Labari Na? Ina da 100,000 na kusa ni a fim. Ba zai yiwu ba. Na fahimci yanzu ba fa zai yiwu ba fa. Ina Ali Nuhu, ku yi tagging ɗinsa, fim zan fara. Saboda ina kallon 'yan fim ɗin nan in sun tashi aure da wuya sai kaga sun auro manya-manyan mutane. Sun auro manya-manyan mutane. Ina Ali Nuhu, Daddy Ali Nuhu, Brother Mai Shadda, waye mai Labari Na? Kwana 90, in ma kwana 80 ne, ku zo ku ɗauki 'yar baƙa. Gaskiya na gaji. Wasu tsala-tsalan maza suke aura, hanshaƙai. Muna zaune, ku mun tagging ɗinsu a comment section.
Sakamakon nasiha da ne wa Ibrahim Sharukan, na ce akan cewa MC na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuskure ne, dole ne mutum ya siffantu da ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kasance yana koyi da shi. To amma abin da ake mai nasiha daban, maganganun da shi yake daban. Duk da a comment section da yawa na ga mutane suna cewa yanzu yanzun nan zai fashe da kuka ya nuna cewa za a raba shi da manzan Allah. Kaga wannan sharri ne. Amma bawan Allah nan cewa yake wai ai ba shi ya sa kanshi ba, Allah ne ya sa mishi MC na manzan Allah. Mun gaya mishi ma'anar abin da sunan ne yake nufi, amma ya ƙi yadda. To ba za mu gaji ba, muna ƙara tura ma nasiha, kada ka mutu akan girman kai. Ka ce waye ya ce an ce baka koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, waye ya ce sai haka shine mutum zai zama masoyin manzan Allah? Ka duba ƙarƙashin ayan, wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. Wato Allah yake cewa in kun bi shi za ku shirya. Shi annabi mai isarwa ne, ya bayyana mana komai, ya kamata ka ji tsoron Allah. Imam Shafi'i yake cewa law kana hubbuka sadiqan la ata'atahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Yace inda son wanda kake so so ne na gaskiya, da ka mishi biyayya. Yau ko mace ce inda tana son ka da gaske za ta yi ma biyayya. Mu fa ca muka gyara kayanka bai zama sauƙi a raba ba. Amma in an ma nasiha sai ka fashe da kuka, kana wai kai ka fake da manzon Allah ne, sallar ka ba ta cece ka ba, azumin ka ba zai ci, to shikenan ka daina. Kaga wannan shine illa da muka ce ma bambancin ka da su DJ babba. Kai ka jingina kanka da manzon Allah, kuma kana wato ainihin rayawa cewa kai ka san addini ko kuma da ilimi kake abu. Ka ji tsoron Allah, malaman bid'a za su halakar da ku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba Allah ba ne, ba a bautar manzon Allah. Akwai shirkoki a cikin mawaƙoƙin begen da kake. Haka ka ji tsoron Allah, kalamanka suna bayyana baka san Allah ba, kuma baka san waye Annabi Muhammad ba. Domin inda ka san shi akwai haƙƙin da baka dinga ɗauka kana jingina masa ba. Amma an ma nasiha sai ka fashe da kuka yadda za ka ja hankalin mutane, ka nuna cewa ka sa kyamara kai komai, ka gyara bidiyon ka, kuma ka zo ka kama ƙaƙalo kuka. Ba fa fim ba ne son manzon Allah. Ku daina jawo sunan manzon Allah abin aibu. Sai a ce yanzu gashi nan an maida abin abin wasa. In dai kana son manzon Allah ka yi min like, ni masoyin manzon Allah ne. Kuna amfani da wannan sunan wajen cimma burinku. Wallahi abin yana taɓa mana zuciya ne. Al'umma sun gaza gane manzon Allah ya fi ƙarfin a mai soyayya da ka. Komai a tsare yake, Allah ya gama tsara wa annabi komai. Da haka gaskiya mu ji tsoron Allah. Allah ka tsaye da mu cikin masoya manzon Allah na haƙiƙa, ba na da'awa a baki ba. Amma in dai da gaske kana son manzon Allah, tunda an gaya ma saƙon manzon Allah, ka gyara kawai. Ba ca muka yi a'a ka daina son manzon Allah ba, ka gyara. Ba haka ake son manzon Allah ba sallallahu.